بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى تحت كتاب باب ما جاء في الاستسقاء. اللهم ظهور الجبال. فوقفنا عند قول مالك، وقال يحيى قال مالك في الرجل فاتته صلاة الاستسقاء وأدرك الخطبة. أنت بي إمام مالك متن يازو وجن صلى استسقاء sai tarar da an idar da sallah ya samu khutuba, ya zo ya tarar da an idar da sallah ana khutuba, ya zauna aka yi khutuba da shi. Fa'ara da an yi salliha fil masjid aw fi baitihi. Sai aka tambayi Imam Malik, wanda ya zo an idar da sallar shayarwa ya samu khutuba, yana son ya yi sallan a masallaci ko a gida, me ke hukunci? Aw fi baitihi zaraja. Qala Malik, fatawan da Imam Malik ya bayar shi ce huwa min zalika fi sa'a. Yace ba damuwa, in ya ga dama ya rama, in bai ga dama ba kad yayi, babu komai. In sha'a fa'ala aw taraka. Fatawan Imam Malik kenan. To duk inda aka tambaye ka aka ce to me ke hukunci in mutum ya zo tarar da an idar da sallar istisqa ya samu kutuba, zai rama ko ba zai rama ba, a masallaci ko a gida? Sai ka ce qala Maliku huwa min zalika fi sa'a. Qala Maliku huwa min zalika fi sa'a. Ina ma'ana wannan? An yalwata, in ya ga dama ya rama, in ya ga dama kar ya rama, in zai rama in ya ga dama a masallaci, ya ga dama a gida, duk ba matsala a cikin wa'annan. Babul istimtar bin nujum, babin da ya zo na danganta saukar ruwa zuwa taurari, a ce saboda tauraruwa kaza shine muka samu ruwa, shine kaza kaza, to me ke hukunci? Qala haddathani Yahya an Malik an Salih bin Kaysana an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbata ibn Mas'ud an Zaid bin Khalid al-Juhani annahu qala, ya ce salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salata subh bil Hudaybiyah. Manzo Allah yayi mana sallan asuba, yayi mana jagoranci yayi sallan asuba a Hudaybiya. Ala ithri sama'in kanat min al-layli, bayan da sallan asuba muka yi, to daren da aka waye gari aka yi sallan asuba an samu ruwa, Allah ya saukar da ruwa. Falamman sarafa, da manzo Allah ya idar da sallan asuba, aqbala ala nas, sai ya fuskanci mutane yana kallon su. Faqala, sai ya ce musu, atadruna ma za qala rabbukum, kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Atadruna ma za qala rabbukum, kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Yace bayina sun kasu kashi biyu, waɗansu sun waye gari suna imani da ni, sun ba da gaskiya da ni, sun yarda da kadaitaka na da ikona da isana, waɗansu kuma sun waye gari sun kafirce mini. To su wane ne mu'minai, su wane ne suka kafirce ko suka butulce? Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa zalika mu'minun bihi kafirun bil kawkab. Amma man qala, wanda ya ce mutirna, an yi mana ruwan sama ne, bi fadlillahi, daga fadlan Allah madaukakin sarki. Haka aka ce was'aluhu min fadlihi, ko roke Allah daga fadalansa, wa rahmatihi, da jin kansa da rahmatarsa, fa zalika mu'minun bi kafirun bil kawkab. To wannan shine yayi imani da ni ya kafirce ba taurari. Wa amma man qala Mutirna bi nau'i kaza wa kaza. Amma waɗanda suka ce ai tauraruwa kaza da ya fito shine yasa aka samu ruwa, ai ruwan nan da muka samu sanadiyan shi tauraruwa kaza ne. Ana fahimta? Fa zalika kafirun bi mu'minun bil kawkab. Wannan shine ya kafirce da ni, yayi imani da tauraruwa. Mai waye yake saukar da ruwa? Allah shi kadai yake iya saukar da ruwa, shine kadai yake iya bayarwa, shine kadai yake iya hanawa. Babu wani abin da ke da iko tare da ikon Allah madaukakin sarki, sai ganin daman Allah kawai. To wannan hukuncin wannan ba za a danganta ruwa da ce tauraruwa kaza shi ya sauko ta. To shine sai Imam Malik ya kawo hadisi, ko da yake an yi zantuttuka kan wannan hadisi, yana cikin hadisan da Ibn Abdul Barri Namari da kanshi ya ce ya bincike su, ya bincike wayannan hadisai baki ɗaya, ya kasa gano yaya Malik, yaya aka wannan hadisi ya kasa inganta sosai. Wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, balagat kenan. Malik ya ce balagahu, labari ya same shi cewa manzon Allah ya ce iza ansha'at bahariya thumma tasha'amat fatilka aynun gudaiqa. Ina mana Imam Malik ya kawo wannan hadisi a cikin iza ansha'at bahariya, wai in hadari ya taso daga teku sai yayi hanyar Sham, to wannan na nuna cewa hadari za a yi mai ruwa, za a yi mai yawa. Iza ansha'at bahariya, in hadari ya taso, iska ta taso daga teku, sa'an nan sai ta yi Sham, to wannan na nuna cewa za a yi hadari, ruwa mai yawa kenan. To kaga wannan hadisin da Imam Malik ya kawo yana nuna cewa Imam Malik yana ganin cewa duk da zafin wancan hadisin, in ya zamana manzon Allah ya faɗi wannan, to sai a fassara cewa waɗanda suka yi itikadi kenan. Amma wanda ya zama al'ada ne ake fada ba wai itikadi ba, ba zai zama kafiri ba. Shi yasa ya ce ya kawo wannan hadisin. An fahimta? To wannan hadisin kuma abin da malamai suka fada, qala al-imamu wa hadha hadithun min al-ahadith ath-thalatha allati balagatuhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa laysa tujadu li ghairi Malik. Wannan hadisin da idza ansha'at bahariya ya ce yana cikin hadisai da suka isa wurin Imam Malik, amma banda Imam Malik ba wanda ya rawaito wannan hadisin. Hadisi na farko shine al-hadithul awwal, inni la ansa aw unassa li as-sunna. Manzo Allah ce ni abin da ana mantar da ni ne, ana sa na mance, na yi mantuwa ne saboda mantuwan da ya faru, abin da mantuwan ta ya haifar ya zama sunna. Da manzo Allah ya yi sahau ya manta a cikin sallah, ya yi kaza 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 kaza, ba a gyara sallan ba, ai ya zama sunna. Abinda manzo Allah, wannan hadisin kenan. Al hadithu Thani, idza ansha'at bahariya thumma tasha'amat fatilka aynun gudaiqa. Al hadithu thalith, istaqimu wa lan tuhsaw. Wa qad qila inna hadha wa hadhi wa hadha wahdahu yati musnadan. Sai malam ya ci gaba da cewa Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce wa mimma adkhala Malik aidan fi kitabihi, yana cikin abubuwan da Imam Malik ya saka a cikin littafinsa, wala yujadu an Ibn Umar. Sa'annan an bincika duk waɗannan hadisan ba wanda ya rawaito su daga Ibn Umar. Walam ya'khudh huwa biha, shi Imam Malik kansa bai ɗauki waɗannan hadisan da ya rawaito yayi aiki da su ba. Qawluhu, fadar la ba'sa bi fadli al-mar'ati ma lam takun ha'idan. Wai babu laifi mace ta yi wanka da ragowar ruwanta za a yi alwala ko wanka da shi matukan ba haila take yi ba. Suka ce Imam Malik kanshi ya faɗi wannan ne, amma bai aiki da wannan abu, saboda in mace tana haila ta zama najasa kenan. A'a, haka manzo Allah ce ai hailanki ba cikin hannunki yake ba. Alaysa kazalik? Manzo Allah yana itikafi, ya miko kansa, yana masallaci miko kansa, matarsa ta taje masa gashinsa kuma tana haila. Alaysa kazalik? Yana kwanta abin nan, yana karanta alqur'ani alhali kaza da kaza da kaza. Wa tarkul qira'ati khalfa al-imam, Wa ghairu zalik, ma'ana rashin karanta Fatiha bayan liman yana cikin abin da Imam Malik ya rawaito ya karbo, amma baya aiki da wannan. An fahimta? Da muka karanta wajen ai an bayyana mas'alar abin da Ibn Abdul Barr, an bayyana abin da Ibn al-Arabi ya ce. Bayan an ce an ce an je an dawo, ya ce abin da ya fi daidai shine karanta Fatiha bayan liman. To amma Malikiya ba sa karanta Fatiha bayan liman, alaysa kazalik? Har ma ya ce eh waqra idza qara'a al-imam mukhafitan waskut idza ma kana za i'lani, alaysa kazalik? To akan nasosin da suka tabbata sai muka ce waqra idza qara'a al-imam mukhafitan wa kaza idza kana za i'lani. Magana ba ta kare ba. Wa ghairi zalika wa hadha kulluhu adkhalahu an Ibn Umar wa lam ya'khudh huwa bihi wa la amila bihi. Shi yasa an kana malikiyanci sai ka san yadda za ka yi malikiyancinka. Yanzu kana ɗaukan hukunci ne kai tsaye daga Imamu Malik. Ka yi tsallake ko? Ka tsallake me? Me da me da me da menene suna da yawa ko me da me da menene? Farawa da me? A guda nawa ne? Ya kulu ya al-Qurtubi yudari al-mutarji masubat al-Ghaffari, alaysa kadhalik? Qurtubi, Ahlari, Ashmawi, Azhalu, menene da menene, har ka je Risala, har ka je Mukhtasar. Sa'annan almajiran da suka rawaito ilimi wajen Imam Malik, su Abdurrahman ibn al-Qasim da su wane ne da wane ne, zaka ga mas'ala ɗaya su kansu sun samu saɓani daga Imam Malik. Wannan ya ce ga abin da ya ji wajen Imam Malik, wannan kuma ya ce ga abin da ya ji wajen Imam Malik. Me yasa haka yake faruwa? Su Imam Malik suna ilmantar da ilimi ne dan Allah, ba so suke a san su ko a ce sun iya ba. Abin da yake wahal da ni da kai, in za ka zauna tsakaninka da Allah ka yi tunani kan gaskiya kake ko ba kan gaskiya kake ba. Wannan matar taka da kake mu'amala da ita, da gaske kake ko ba da gaske kake ba. Amma za ka fada ta fada, so kake kai me, ita kuma so take ta yi me. To ka gani shi kenan. Shi yasa ayi ce aka ce qul inna ma a'izukum bi wahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Mas'ala in yawa, ni da kai muna son mu cimma gaskiya, ga mutane 20 suna zaune suna jin mu, a an tashi kan gaskiya. Duk abin da zan yi so nake na yi mai, kai ma duk abin da za ka yi so kake kai mai, to shi kenan ba za a cimma nasara ba. Shi yasa kai da matanka ba za ku taba fahimtar juna ba. An fahimta? Ya za ka yi? Sai ka tsaya tsakaninka da Allah, ba ruwanka da wace ce ko wane ne ko wace ne shi. A'a, tsakaninka da Allah menene? Saboda abin da ake so shine me bambanci tsakanin dan adam da dabba? Tafakkuri, tunani, hankali, tazakkuri, thumma tafakkuri, thumma ta'aqquli, ta'aqqul, thumma at-tafaqquh. To ka zama malami kenan. An fahimta? An fahimci wayannan mas'alolin? To sai mu ci gaba kuma insha Allah. Qala wa haddathani an Malik. Abinda muke nufi shine Imam Malik suna karantarwa ne tsakaninsu da Allah, ba ɗaukaka ko suna suke so. Da abin da suke so kenan da ba su kai nan ba, da abin da suke so kenan da ba su samu ba. Abinda suke so ina gaskiya take. Shi yasa Imam Shafi'i ya ce duk wanda muke jayayya da shi so nake Allah Allah nake na ji abin da ya faɗa shine gaskiya. To shi don Imam Malik ya ce mini yau kaza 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 kaza, gobe sai ya ga abin da ya fi, bai ce a to na faɗa kuma zan yi mai kenan, zan warware abin da a'a, yana sanin ga abin da yake daidai shi ya ɗauki wannan. Shi kenan abin da yake so yardan Allah, ka yadda da shi ko kar ka yadda da shi, ka ba shi ko ka hana shi, ba shi gaban shi ba, abin da ke gaban shi ba kenan. Mun kawo misali zancen ɗaura aure ko da aka zo wani ya auri mace cikin idda, ba mun an maimaita shi tun muna cikin Bukhari ba, haka ba ne ba? Da Imamu Ali ya zo ya gyara bayan Imamu bayan an yi fatawa zamanin Sayyidina Umar, to ta hanyar Abdullahi dan Umar ne Zaka madogaran mazhabin Malikiya da yawa ta hanyar Ibn Umar ne. To wannan matsalar sai aka warware ta akan kaza, sai labari ya yadu. Sayyidina Ali ya zo ya ce ga daidai, Sayyidina Umar sai canza, ya ɗauki daidai ɗin ya yi aiki da shi. Ba so yake ka yabe shi ko ya samu ɗaukaka ba, ya gama samun ɗaukaka, ya gama samun yabo tun da sahabi ne na manzon Allah. Imamu Malik tun da ya zama Imamu Darul Hijira, ka yabe shi ko kar ka yabe shi, duk abin da za ka yi ka yi, kana ɓata ma kanka lokaci ne. Yasa in yayi fatawa daga baya zo ya ga ga abin da ya fi, baya jin damuwa ko jiya ya faɗi kaza ko menene. Dama abin da muke nema kenan, gaskiya muke nema, to gata an ganta, shi kenan. Sai ya kawo shi sa sai ga Ibn al-Qasim ya ce kaza, wani kaza ya ce kaza, duk almajirai Imam Malik ne, kuma kowanne kai tsaye almajiri ne na Imam Malik, ya yi karatu wajen Imam Malik. To shine wannan ya zo ya rubuta littafi kaza, wannan ya faɗa kaza, shine ka zo kana karantawa. Abin da aka karantar da kai ɗin nan shine suka ce ai mazhabin Maliku kenan, ai mazhabin Maliku shine aka ce a haza mazhabin Malikiya kenan, ba mazhabin Maliku ba. Akwai bambanci tsakanin Maliku da Malikiya, kuma duk ɗaya ne. Mazhabin Maliku daban, Malikiya daban, Maliku daban. Maliku shine imamul mazhab, shine Imamu darul hijra. Malikiya kuma fa waɗanda suka zo daga baya suna lalabe, suna neman yaya za a yi su samu kaza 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 kaza, suna karanta mazhabin. To shi kuma in ka karanta Muktasar cikin sharhi inda aka ce menene mazhabi, a cikin sharhin Muktasar menene mazhabi, tun shekaru 20 mun faɗi wannan magana. Mazhabi ciki ya ce mazhabi shine malami ya zo kan mas'ala bai samu nassi a kai ba, sai ya yi iya ƙoƙarinsa ya cire hukunci a ciki, shine mazhabi. Amma ba malamin da ya isa manzon Allah ya faɗa kai kuma ka ce kana da mazhabi, ba malami ba malami ba ne ba, baka balle ka zama kana da mazhabi. Saboda nususu shari'a, nassoshi na shari'a sun kasu kashi biyu, nassun khas da nassun am. In ka je kana neman ka cire hukunci, ka nemi nassun khasun bil mas'ala ka rasa, to malamai su suna da wani sai binciko to mahiyar nususul amma, sai je cikin nususul amma din sai ya ƙoƙari ya fahimci hukuncin da zai fitar a ciki. To nan ƙoƙarin da yayi, ijtihadin da yayi din shine mazhabi. Mazhabi kenan. Amma ba ka baki ɗayan su, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbali da kowa, ba wanda ya ce in ka ga hadisin manzo Allah ka bari ka ɗauki mazhabi na. Yace idza sahha al hadithu fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta to abin da nake riko da shi nima abin da zan ɗauka in aiki da shi kenan. Yace in na faɗi magana aka zo ka samu hadisin manzon Allah aka sun haka, ka ɗau magana ta, bai ce ka ajiye ba ko ka saka, ka jefar da ita. Mana magana ta ba ta da kima matukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To a inda suka samu daraja kenan wajen Allah, girmama manzon Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Aba Hurairah kana yaqulu, ya ce Abu Hurairah yana fada cewa idza asbaha wa qad mutira an-nasu mutirna bi naw'il fath. Abu Hurairah shi kuma yanda ke da in aka waye gari an yi ruwa sai ce mutirna bi nau'il fath. Menene nau'il fath? Tauraruwan budi kenan. Summa yatlu hadhihi al-aya ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika la wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Yace Allah ne ya sauka mana da ganin damansa da rahmatarsa. Kitabul Qibla, littafin alqibla. Alqibla ita ce inda musulmi zai fuskanta ya yi sallah ya bautata ma Ubangiji duk inda yake. An fahimta? Ibtida'an bil Ka'aba. In kana cikin masallacin Makka ba ka da alqiblan da za ka kalla sai ainul Ka'aba.
Shi yasa zaka ga duk kewayo aka yi da'ira aka yi, wannan na kallo, wannan na kallo, wannan na kallo, wannan na kallo. In ba cikin masallaci kake ba, kana cikin garin Makka ne, sai ka fuskanci inda masallacin yake. In wani wuri kake daban a cikin ƙasashen duniya, sai ka fuskanci ina jihar da masallacin yake. Misali, in ka yi tafiya ka je ƙasashen Turai ko ƙasashen wa'ansu menene da menene da ban san alƙibla ba, ban san menene da ba, in ka sauka hotel ka tambaye su ina Saudi Arabia take, ai sun san map, ai sun san menene da menene, ko nan, ko nan, ko nan, ko nan. In suka ce ma ga inda Saudi Arabia take, ka san inda Ka'aba take. Ba haka ba ne ba? Ka samu jihar Ka'aba. In kana cikin masallaci, ainul Ka'aba ake so. Amma in kana wata ƙasar, kana inda kake, malamin har Malikiya suka ce mustahili ne mutum na Kano ko yana Zaria ko yana Najeriya ko yana Afirka ko yana mai ya fuskanci ainul Ka'aba. To ce mustahili ne, ba zai taba yiwuwa ba. Manzo Allah ne kaɗai ya ci Madina aka saukar da tuddai duk baki ɗaya, manzo Allah ya gani ya cire alkibla daga Madina sallallahu alaihi wasallam. Amma duk inda kake, kowane ne kai, mustahili. Suka ce to abin da yake kuma mustahili, abin da yake mutum ba zai yiwu ba, ba zai yiwu mutum yayi ba, ai ba za a kallafa mishi yin sa ba. To me yaya za mu yi? Ina Kano, ina son in sallah fuskanci alqibla, ya za a yi? Yace sai ka fuskanci ina ne jiha. Yanzu ba ainihin Kaba ake, a'a, jiha, ina wace jiha Kaba take? Jihohi guda nawa ne? Gabas, yamma, kudu, arewa. Ba haka ba ne ba? Ina rana ke hudowa? To inda rana ke hudowa nan ne gabas ɗinka. Inda rana ke hudowa ɗin shine gabas ɗinka. In ka juya ka fuskanci mai yamma, ka fuskanci kudu, ka fuskanci arewa. Ba lallai ne sai ka dace ka fuskanci ainihin Ka'aba ba. To ranar kanta ina take hudowa? Ba gabas ba? To gabasin kanta in ka da za ka yi rami guda 30 nan, kullum ka kalli rana farko za ga nan wannan ta bullo, gobe za ga nan ta bullo, jibi za ga nan ta bullo, gata za haka za ta tafiya. Amma duk sunansu mai gabas, mahudar rana. To shi yasa malam ya nuna maka in ba cikin Makka kake ba ga yadda za ka yi ka fitar da alqibla. An fahimta? Babu nahyi an istiqbal alqiblati wal insani ala hajatihi. Yace babin da ya zo na an hana mutum zai tsuguno ya je ya zauna yana fuskantar alqibla da al'aurarsa. Sai ka ba alqibla, kada ka ba alqibla gaba ko baya, sai ka fuskanci wani wuri daban, sharriku aw gharribu, alaysa kadhalik? To sai malamai suka ce in za ka yi a fili kenan sararin sararin Allah, amma in cikin banɗaki ne, cikin gida ne, cikin banɗaki ka kulle ƙofa, suka ce babu da ba laifi, duk inda ka fuskanta ba laifi. قال حدثني يحيى عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن رافع بن إسحاق مولى لآل الشفاء، وكان يقال له مولى أبي طلحة، أنه سمع أبا أيوب الأنصاري صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بمصر يقول: والله نارز إلى الله ما أدري كيف أصنع بهذه الكرابيس. هذه الكرابيس أي هذه الكنف، الكرابيس وإنم أن أكون يا زي دسو يا جي ترد أنجينا سو يا زي. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ذهب أحدكم إلى الغائط أو البول فلا يستقبل القبلة ولا يستدبرها بفرجه. To gashi kuma mun zo mun tarar da ban ɗakuna an giggina su akan akasin yadda muke so, to ya za a yi da su? قال وحدثني عن مالك عن نافع عن رجل من الأنصار أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى أن تستقبل القبلة لغائط أو بول. To shi ce babu rukhsati fi istiqbal al-qibla li bawlin aw gha'itin. Yace babin da ke nuna wancan hanin da aka yi an yi sassauci in kana cikin ban ɗaki ne ka sa ƙofa ka kulle ko an gina an gine an rufe, za ka iya fuskantar ko ina babu komai. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول، عبد الله بن عمر yana fadar cewa inna unasan yaquluna, wa'ansu mutane suna fadar cewa Idza qa'adta ala hajatika fala tastaqbil alqiblata wala baitul maqdis. Abdullahi dan Umar ce mutane na ta cewa in za ka yi tsuguno kada ka fuskanci alqibla, kada ka fuskanci Baitul Maqdis. Abinda suke faɗa kenan. Sai ce qala Abdullahi, ya ce laqad irtaqaitu ala zahri baiti lana, ya ce tabbas wallahi na hau sama a gidanmu. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala labinataini, sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsugune akan tubali guda biyu, mustaqbil Baitul Maqdis, yana kallon Baitul Maqdis, lihajatihi, kuma ya je biya bukatarsa ne. Thumma qala, sa'an nan sai ce la'allaka min allazina yusalluna ala awrakihim, ala kana cikin wayanda suke sallah akan mazaunin su, kan duwawukan su kenan. Qala qultu la adri wallahi, nace wallahi ban sani ba. Qala Malikum, ina ma'ana wannan? Zai ce ya'ani zalika yasjudu wa la yartafi'u ala al-ardi, mutum zai sujjada ba zai daga bayansa ba daga sama, sai manne da kasa, ma'ana yana zaune zai sujjada kenan. Yasjudu wa huwa lasiqun bil ardi. To abin da Abdullahi dan Umar ke faɗa kenan, ya je ya hau zai shiga gidan Hafsa, ba akwai ƴar uwarsa ba gidan manzon Allah ba, sai ya leko, sai ya hango manzon Allah a tsugune a ban daki, ya hango alama ya gani me aka yi, ya aka Abdullahi dan Umar ya gani. Duk zantuttukan da malamai suka faɗa, hadisi ya tabbata haka. To wannan yana nuna cewa in cikin ban daki ne an gina an rufe ko an kewaye, duk inda ka fuskanta babu laifi. Babu nahyi anil busaqi fil qibla, babin da ya zo na an hana mutum ya yi tofi, majina ko kaki ko menene ya fesa a bangon da ke alqibla. An fahimta? Duk inda kai ba a so, amma mafi tsanani a alqibla. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى بصاقا في جدار القبلة فحكه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tofi ko majina ko kaki akan bangon alqibla ya bushe sai kankare. Thumma aqbala ala an-nas fa qala, sa'an ya fuskanto wajen mutane sai ya ce idza kana ahadukum yusalli fala yabsuq qibala wajhihi, in ɗan kuna sallah tofi kaki ya zo masa kada ya tofa a gaban shi. Fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala qibala wajhihi idza salla, Allah na fuskantanka in kana sallah, sai ka kiyaye wannan ladabin. Qala wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ra'a fi jidar al-qiblati busaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga tofi ko kaki ko yawo a bangon al-qibla, aw mukhatan aw nukhamatan fa hakkahu, sai kankare. Babu ma ja'a fil qibla, babin da ya zo na yaya aka yi aka samu alqibla, aka dawo ana fuskantar Ka'aba, da aka dawo an yi hijira an zo ana wata 16 ana kallo ana fuskantar Baitul Maqdis ana sallah. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه قال يتي بينما الناس بقباء في صلاة الصبح، yayin da mutane suke masallacin Quba suna sallan asuba, iz ja'ahum atin, sai wani ya zo musu, faqala, sai ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qad unzila alaihi lailata qur'anu. Suna cikin sallah sai ce jiya da daddare fa an saukar ma manzon Allah alqur'ani, aya kenan. Wa qad umira an yastaqbila al-ka'aba, kuma an ce an umurce shi ya fuskanci Ka'aba. Fastaqbiluha, sai sa ku juya ku fuskanci Ka'aba. Wa kanat wujuhuhum ila Sham fastadaru ila al-Ka'aba. Da suna kallon Baitul Maqdis ne, da aka fada sai suka juyo a cikin sallan suka fuskanci Ka'aba. Kaga aminci da amana kenan ko in ba haka ba abin da kuka sani da nassi kuma kuna yi shekara na wata nawa, sannan wani mutum ɗaya zo ya ce a'a ajiya fa an saukar da aya an ce shi kowa ya juya, saboda an san ba yadda za a yi ai ƙarya a cikin wannan matsala. Shi ne aka ce za ka karɓi khabarul ahad, za ka karɓi menene da menene, ana buƙatar amana da gaskiya da amana.
To lokacin da suka fuskanci Baitul Maqdis suna sallah din, lokacin an canza alkibla. Don ya ce jiya da daddare aka saukar da wannan ayan. Yaushe fuskanta Ka'aba ya zamo kenan? Jiya da daddare. To ga su sallan asuba su suna kallon Baitul Maqdis, sallar su ta yi ko ba ta yi ba? Saboda me? Eh?
Ban sani ba ne. Lokacin.
Ba me? Ba su da me?
A lokacin ba
Ba su da masaniya. La tajrima illa bi uquba wala uqubata illa bin nas. Ba zan je tsayar da mota ta kace ka yi laifi za ka zo ka je ka biya kaza kaza, ni da idan karo ta ne sai ka ce a'a. Sai ce a'a, da ka taba faɗa min cewa ba a tsayawa nan ne?
Gaskiya.
Ai sai ka faɗa min cewa ba a tsayawa nan, in na zo na tsaya to na yi laifi, yanzu za a kama ni.
Wannan gaskiya ne.
To shi yasa in ana son a tabbatar da abu, shi a ce a buga cikin jaridu, a faɗa gidan rediyo, kowa ya sani. Amma ku kafa doka, ka kafa doka ba wanda ya sani, kuma ka zo ka kama ni don na keta wannan doka. Ka faɗa min cewa an hana tsayuwa a nan ne? Ka hana cewa ba za a taba wannan ba ne? Ka hana cewa a'a, ba ka faɗa min. To shi yasa sai na yi laifi, laifin nan kuma ba zai tabbata a kaina ba sai ka sanar da ni cewa kaza laifi ne kuma sai na yi. Amma in baka sanar da ni ba na je na yi, to me zafi, ina ruwana da kai? Alaysa kazalik?
Bala.
La uqubata illa bit tajrim wala tajrima illa bin nas. Ba za a yi mutum azaba ba sai an kashi ba shi da laifi. Laifi baya tabbata sai in an sanar da shi. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن قدم المدينة. منذ الله صلى الله عليه وسلم ياي صلى باين أن إسو مدينة 16 شهرا، وتا قوم شاشدة، شكرا إيدا وتا نو كينا هدو نحو بيت المقدس، أنا كلم بيت المقدس. ثم حولت القبلة قبل بدر بشهرين، سي أكا تشنزا القبلة قبل بدر، كافين ياكن بدر دوتا بيو. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عمر بن الخطاب قال ما بين المشرق والمغرب قبلة إذا توجه قبل البيت. سيدنا عمر سيكاو قائدة يتي ما بين المشرق والمغرب قبلة. To sai malam ya ce qala ulama'una, manyan malikiya suka ce qawluhu ma bayna al-mashriqi wal maghribi qiblatun, ya ce yasihhu zalika idza kana rajulu junubiyan aw shimaliyan. Yace sai in kana junub ko shimal, shine in aka faɗi wannan magana zai daidai da kai. Fa idza kana zalika sahha an yuqala fihi zalika, wa idza kana mashriqiyan aw maghribiyan lam yasihha an yuqala fihi zalika. In gabas yake ko ce yamma, ba za a ce mishi ba za wannan magana ba za ta yi amfani wajen shi ba. Wa haythu ma kana, duk inda mutum ya kasance, wannan babban maganar kenan. Wa haythu ma kana, duk inda mutum ya kasance, falyatamidil jiha, ya nufi jiha. In ina cikin masallacin Makka, abin da yake wajibi a kaina in kalli Ka'aba. Amma in na fita ina wata ƙasar, abin da yake wajibi a kaina jiha. Ma ma'ana jiha? Jihar da Ka'aba take. Wace jiha Ka'aba take? A gabas. Ya zan in san gabas?
In rana ta bullo.
Inda me? Inda rana ta huɗu. To rana din in ta hudo a nan shikenan, daga nan za ta hudo a kullum, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya ne. Amma duk menene? Tun daga farkon sahu har zuwa can me ake ce da shi? Gabas. Ba za a ce ma ka rabu da gabas ba sai ka yi me? Ko ka fuskanci nan ko ka shine ka rabu da gabas. To shi yasa masu tsanantawa in an tsaya sai a juya haka, a'a ba a ce ka fuskanci Ka'aba ba, a'a ka fuskanci jihar da Ka'aba take. Wace jiha Ka'aba take? Gabas. Me ke nuna mana cewa nan ne gabas? Mahudowar rana. Shikenan. Wanda ba su fahimci wannan ba suna kawo. Akwai wanda da ya je ya shiga kwamfuta ya duba, ya ce malam ai wannan Usman ne mu'azzin mai kiran sallah, ya ce malam ai duk masallatan Kano ko Najeriya ba sa kallon Ka'aba sai masallacin ka kadai a Dorayi.
Wai duk Ethiopia suke kallo a Addis Ababa, wai duk Addis Ababa suke kallo. Kuma ya sa ba kwamfuta ya ta nuna maka, yana ta wahala, yana bata lokacin shi, ya wahal da mutane akan wayannan abubuwa. To sai aka ce ba fa Ka'aba aka ce ka kalla ba, hakkin kallon Ka'aba wanda yake cikin masallaci ne, amma kana inda kake ƙasar jiha Ka'aba ake so ka kalla. Ina jiha? Ina ne jiha? Gabas. Shikenan, ka fuskanci gabas, shikenan ko. Fali'tamid al-jiha wal yahfaz al-mayl wat tayammum ila al-mashriq imma latdaruhu fi shimali ila al-maghrib wal yatayammum ila al-maghrib imma ladaruhu fi shimali ila al-mashriq wa hakaza mithluhu fi jami' al-jihad. Abinda ake so ƙarshen magana ya ce yataharra al-qasd wal qasdu an-nahw, yataharra al-qasd wal qasdu an-nahw. Wai mai kenan? Ya kirdadi, ikintaci ina ɓangaren inda Ka'aba take, duk kenan sallaka ta yi. Don sun tabbatar cewa mustahili ne kana wani wuri a ce ka fuskanci ɗakin Ka'aba, ba za ka iya ba. Abinda kuma mutum ba zai iya ba, ba za a kallafa mishi ba. To in ka kalli jihar fa, eh, fa aina ma kuntum wallu wujuhakum shatr al-masjid al-haram. Ma ma'ana shatr al-masjid? Nahwa al-masjid al-haram. To abin da ake nufi kenan. Babu ma ja'a fi masjidin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, babin da ya zo game da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akhiru masjidin banahu akhir nabiyyin fi akhir madinatin sakkanaha akhiru nabiyyin sallallahu alaihi wa sallama. Yace wa atyabul aishi lana fi taibata fi dhilli maulana nabiyyil Mustafa dahruhu qad absaru ba'da ba'sihi. Yace law kana man yajhaduhu hayyan lama ankarahu li'annahu ruhul wara sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba? Haka ya ce uhibbu Rasulallahi shauqan wa hisbatan la'alli gadan urwa alladhi kuntu azma'u. Yace uhibbu Rasulallahi, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shauqan wa hisbatan, bige da neman lada. Saboda me? La'alli gadan urwa alladhi kuntu azma'u, dan la'alla litaraji wa laita litamanni. At-tamanni huwa turidu shay'an la yaqa'u, wa taraji turidu shay'an yumkin an yaqa, alaysa kadhalik? La'alli gadan urwa alladhi kuntu azma'u, wai ko gobe zan samu a kosar da ni kishin da nake buƙata, da na ta fama da shi a duniya, ban gan shi ba, ban rayu da shi ba, in ina son sa, in aka waye gari ranar lahira ko Allah zai hada ni da shi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba? Eh, haka ya ce Muhammadu al-Mukhtaru jikan Kinanata munasun Rasulullahi harshe da zuciya. Wani mai ce mai gari makafarin balarabe mai safa mai marwa da zamzam sallallahu alaihi wasallam. قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن رباح وعبيد الله بن ابي عبد الله عن ابي عبد الله سلمان الاغر عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. صلى مسلاتنا ون مسلاتي منزون الله صلى الله عليه وسلم khairun min alfi salatin fi ma siwahu, daidai yake da ya fi wani sallah su 1000 a wani masallacin, illa masjid haram, sai masallacin Makka. Ma'ana ka yi sallah masallacin Darul Hadis ko masallaci a Kano, sai ka yi azahar su 1000 tukun ka yi samu azahar wanda ya azahar ɗaya masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Alaysa kadhalik? قال وحدثني يحيى عن مالك عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة أو عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي Ma baina baiti wa mimbari, tsakanin gidana da mimbarina, raudatun min riyadil janna, dausayi ne cikin dausayin aljanna. Wa mimbari ala haudi, ya ce mimbarina kuma yana kan tafkina ne. Farko abin da manzon Allah ya faɗa kenan, sai kai imani da shi. Yaya haka zai kasance? Duk malamai abubuwan da suka faɗa, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ƙarshe abin da ya fi zama lafiya shine in masallacin manzon Allah na da wannan daraja da take yake da shi. Sa'annan rauda kuma tana da darajar da in ka lizimci rauda kana ibada zaka samu albarka, zaka samu albarka mai ɗimbin yawa, saboda manzon Allah ya yabi rauda ɗin. Su sa'annan kuma cewa da yayi mimbari wa mimbari ala haudi, mimbari na yana kan tafkina. Suka ce me zai yi ranar lahira Allah ya ɗauki mimbarin ya ɗora saman tafki. Duk abin da za a ake nufi shine akwai albarka cikin son manzon Allah da ƙaunar manzon Allah da musalla masallacin manzon Allah da yabin manzon Allah da mai duk abin da ya danganci manzon Allah albarka ke ciki.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد المازني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. باب ما جاء في خروج النساء إلى المساجد. Babin da ya zo na fitan mata daga gida zuwa masallatai. Ya halatta mace ta fita daga gida ta je masallaci sallah ko bai halatta ba? Za mu ji ko? Insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه عن عبد الله بن عمر أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Kada ku hana bayin Allah zuwa masallatan Allah, ma'ana kada a hana mata zuwa masallaci yin sallah. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن بسر بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شهدت إحداكن صلاة العشاء فلا تمسن طيبا. Yace ku mata in ɗayan ku za ta sallar lisha to kar ta shafe sa turare, ta tafi haka nan ba turare jikinta. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عاتكة بنت زيد بن عمرو بن نفيل امرأة عمر بن الخطاب، وإنما تن سيدنا عمر كنا ضد زافين سيدنا عمر، أنها كانت تستأذن عمر ابن الخطاب إلى المسجد. عاتكة ما تن عبد الله بن أبو بكر da ya rasu sai Sayyidina Umar ya aure ta, da ya rasu sai Abdullahi ibn Zubair shi kuma ya aure ta. Wannan sai aka ce ta zama matan shuhada, duk wanda ke so ya samu shahada ya aure ta. To ita mai take yi? Sai ta shirya ta zo ta ce ta san Sayyidina Umar su baya son ta fita. Sayyidina Umar ba wasa, ko kuda namijin kuda baya so ya gilma ƙofar gidan shi balle. An fahimta? Sai ta zo ce zan je masallaci sallah, kuma ta san baya so. Fayaskut, sai shuru, ta san baya so kuma zo ce zan je masallaci. To ya za ka yi? Bata ce zan je kwanan asibiti ba, bata ce zan je kwanan asibiti ba, bata ce zan je wurin kaza ba, zan je masallaci. Kuma Sayyidina Umar ya san manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Fataqul wallahi la akhrujanna illa an tamna'ani. Wallahi zan fa fitan tafi masallaci sai da in ka hana. Kaga za ta hada shi da me kenan? Za ta hada shi da me? Eh? Wallahi zan tafi sai dai in ka hana ni. Fala yamna, yayi tunani, yayi lissafi. Sauka lafiya, sauka lafiya. Ba sai ka kalle ta ma ka ji haushi ba. Sauka lafiya. Za ta hada shi da mai shari'a, za ta sa shi cikin mai rigima. Ba haka ba ne ba? To ya zai duk zafin Sayyidina Umar baya son ya keta ma shari'a fa. Eh. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد akan wannan hadisin la tamnu ma Allah masajid Allah. Imam Malik ya ce In mace ta ce za ta aikin, to shikenan sai a tattauna. La tamna'u ima Allahi masajidallahi. To in mace ta ce za ta aikin hajji fa ko umra, yaya za ka yi da ita? Kana da ikon ka hana ta?
A'a.
Saboda me?
Sai dai kaidi.
Saboda me? Eh?
La tamna'u ima Allahi masajidallahi.
Yaya matsalan take da ɗan nauyi?
Babban masallaci.
Imam Malik ya yi nassi ma.
Babban masallacin za ta
Amma kuma ai la tushaddu rihal.
Inda me?
Kanta a ita
A wannan kuma wata matsala ce daban.
Sai da muharrami.
Wannan matsala ce daban. Malikiya sun yadda rufqatun amina.
Babu.
Amma zan hana ta in ba muharrami, wannan matsala ce daban ai. Baka hana ta ba kenan. Inda muharrami fa zan hana ta in ba.
Muharrami.
To in da muharrami kuma fa?
Sai ta je.
To akan haka Imam Malik ya yi istinbat, ya ce haka mace in ta ce za ta gaida waninta, za ta gaida iyayenta, za ta gaida kaza kaza, wani abu da yake dole a kanta, a ba ta izini ce kada a hana ta.
Na'am.
An fahimta? Saboda an ce la tamna'u Imam Allah maza. Dan Abdullahi dan Umar da ya kishin addini ce wallahi lanamna'ahunna. Ce wallahi za mu hana su. Gashi nan sun kirkiro abubuwa fitintinu iri-iri, shafe-shafe da tufa ba ta kaza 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 kaza. Sai na Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ce la tamna'u ima Allah ta kullu lallahi lanamna'ahunna. Ya faɗi mummunar magana da shi, aka ce har ya mutu bai yi masa magana da shi ba. Ka saba ma sunna ɗaya. Manzon Allah ce i, ka ce a'a.
Ya yi tsararo.
Eh? Ban ji ba? Kishi, eh. To duk kishinka da addini, Nana Aisha ya tafi ka kishin addini. Ta ce wallahi da manzon Allah ya ga abin da mata suka kirkiro irin na iya yi da kwalliya da menene da menene, da ya hana su. To me yasa ba za ki hana su ba ke da kika gani?
Bai hana ba.
Eh?
Bai hana ba.
Ba ita bace ba.
Eh?
Ba ita bace mai hana
Ba haƙƙin ta.
Kulle ta wancan lokacin ba.
قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحدث النساء لمنعهن المساجد. Da manzo Allah ya riski ya ga abin da mata suka kirkiro na iya yi, da ya hana su zuwa masallatai. Kama muni ahu nisa'u bani Isra'ila, kamar yadda matan bani Isra'ila su ma aka hana su. Qala Yahya ibn Sa'id fa qultu li Amra aw muni nisa'u bani Isra'ila masajid? Sai na ce ma Amra, matan banu Isra'ila an hana zuwa masallaci ne? Qalat na'am. Sai ta ce eh haka. Shi sahabi da matarsa ko ita wannan Atika ce ko wata, sai ta ce za ni masallaci, to ba zai iya hana ta ba kuma baya so. Ya yi mata dabaru, zamani fa ya canza fa, kaza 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 kaza. Ta ce zan je masallaci, an ce kar mu yi kwalliya, ba yi kwalliya ba, kar mu fesa bai, to me ya laifi na kuma? To sai ya shirya, sai ya je labe hanya, da ta zo za ta wuce sai ya buge ta haka. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zamani ya canza. Daga nan sai ta juya ta koma gida, kuma ba wanda ya taba ce mata karki fita, kuma ta bata fita ba.
Alhikim.
Ba ya warware matsalar ba?
Matarsa ce.
Wai bai halatta ba ne ba?
Matarsa ce.
Matarsa ce, ya yi magana, ya yi dabara, ya yi komai da komai, tana da hujja a hannunta. Ya fito nan tana da hujja, ya yi kaza tana da hujja. To sai ya fito mata ta inda bata sani ba. Da yake masallacin don Allah take zuwa ba don wani abu ba, da ta ga abin da bai dace ba, yaya za ta wuce namiji zai buge mata abin nan. Daga nan ta tsaya ta koma gida. Kaga magana ta kare kenan ko? Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة